Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 24. A ranar da na kama su, ban ga alamun firgici ko jin tsoro tare da Bashir ba. Kar ya dinga kallo na, duk da Zulaiha ta tsorata da ganin irin kallon da nake jefa mata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya soki Zulaiha. Ba ƙaramin daɗi na ji ba ganin ta haifi mace. Ranar suna aka sa wa yarinya Shuhuda. Bashir baya yarda inda yana gida ya rabu da Shuhuda. Haka yake ɗaukar ta ya zo ɗakina, sai ya yi barci nake fusgarta in wurga uwarta. Babban abin da ya hana ni taka Bashir birki shine ƙungiya ta sanar da ni murɗaɗɗen mutum ne. Duk da na mallake zuciyarsa da ta ubansa, dole in ringa taka tsantsan. In ba haka ba zan yi ba tsuntsu ba tarko. Wata 3 ne tsakaninmu da haihuwa. Sai dai tun bayan da na ga mace na haifa, annurin da ke zuciyata ya yaye. Kenan dai ba zan samu ɗa namiji ba. Tunawa da na yi ko ban da ɗa namiji, ni dai ke juya gidan. Kwantar da hankalina na yi tare da shimfiɗa mulkin mallaka yadda nake so. Sai dai sam Bashir baya ɗaukan Talatu. Nayi nayi, sai dai ya kwaso mini Shuhuda ya shigo mini ɗaki. Maganar auren Bashir malam ya zo mini da ita, domin har shi inda abu ya shafi Bashir ba dai ya samu uwarsa ba, sai dai ya zo wurina ya zazzage mini maganar koma menene. Hankalina ba ƙaramin tashi ba. Hakan na nufin zai yi aure ya je wata ta mallake shi? To ake ma mallake shi kika yi, duk daga mahaifiyarsa a cikin gida. Wata zuciyar ta saurin ankarar da ni. Ina, ba zan yarda ba. Haka na shiga na fita sai da na tabbatar na lalata maganar aurensa kafin hankalina ya kwanta. Duk da kasancewar a lokacin kaf sa'annin haihuwarsa sun yi aure, amma shi na hana. Haka kuma ya hannu ko budurwa ta yi masa magana da sunan so, in ya dawo gida sai ya sanar da ni. Ashe ban sani ba, ina nan zaune a matsayin na hana aure. Malam da amininsa suna can ta bayan ƙasa suna shirya mini zagon ƙasa. Ba tare da sani na ba sun haɗa Bashir da ɗiyar wurin amininsa. Sai dai wayar gari muka yi, Saminu ke sanar da ni sauran kwana 2 auren Bashir da Jummai. Faɗar irin tashin hankalin da na shiga ciki ba zai misaltu ba, musamman ganin da na yi shi ma malam ɗin kamar aiki ya daina tasiri a kansa. Kwantar da kaina na sake yi tare da nuna goyon baya 100%. Ita dai Zulaiha ta zuba idanu domin tuni ta saba da mallake tilon ɗanta namiji da ta haifa na yi. Game da auren Bashir da za a ɗaura gobe kuwa, ban ji wani ɗar ba saboda ni kaɗai na san shirin da na yi. A ranar da aka ɗaura auren Bashir da Jummala, bayan an kai amarya, a rana wani babban tashin hankali da ya girgiza kaf mutanen wannan ƙauye. Amarya ta shiga bayan gida sai jinta aka yi shiru. Wata dattijuwa suka aika ta duba, sai dai a gigice ta dawo tana rusa kuka cewar Jummai ba ta numfashi. Lokaci ɗaya gidan biki ya koma gidan makoki. Kafin ka ce me, tuni labari ya zagaye ƙauye amaryar Bashir da aka kawo yau ta mutu. Kowa ya shiga matuƙar tashin hankali, musamman in aka tuna da Bashir ya jima bai yi aure ba. Sannan wannan abu ya zo ya faru, tuni suka fara canfa shi cewar ƙungiyar asiri ya shiga tare da sadaukar da matarsa ta fari. To in ba haka ba, me ya hana shi aure tun jimawa bayan kaf abokan haihuwarsa daga mai ɗiya biyu sai mai ɗaya? Wannan jita-jita ba ƙaramin daɗi ta mini ba, musamman in na tuna yanzu fa shi kenan babu wanda zai ƙara ba wa Bashir auren ɗiya ko giyar wake ya sha. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a yadda na tsara ta. Su Shuhuda na da shekara 5, wata irin shakuwa na ƙara shiga tsakaninta da uwarta. Sai dai wani irin farin ciki na shiga ciki tunawa da nai lokacin mutuwar Shuhuda gab yake da ƙarasuwa. A yau ne za mu sake zaman ƙungiya domin in miƙa kyautar da na yi da hannuna. Sai dai bayanin shugaba ne ya saka jin gaba na yi mummunar faɗuwa. Lokaci ɗaya na nemi nutsuwa ta na rasa. Gumi ne ya shiga wanke mini jiki tamkar an watsa mini ruwa. Kyautar da kika yi ba ta yi mana ba, sakamakon hango wani sirri da ke tattare da yarinyar da muka yi. A halin yanzu mun canja shawara. Yarinyar ba ita muke so ba. Za mu tsaya har ta yi aure.
Abin da ta haifa na fari shi muke so. Shugaba ta ƙarasa maganar babu alamun sassauci a tare da ita. Na rasa me zan aikata, na shiga mawuyacin hali. Ji nake anya kuwa sun gane kyautar da na yi musu. Kafin dawo daga duniyar tunani, shugaba ta ɗora da faɗin. Abin tsafi ya buƙaci jini. Ki san duk yadda za ki ki samar mana da jini kafin mu tashi a taron nan. Ko da abin da ke cikinki ne za mu kwata in dai biki ba da jini ba. Gabana ne yanke ya faɗi. Dama ciki gare mu, amma ban taɓa jin alamu ba. Ina ba zan iya ba da jini na ba, sai dai in bayar da Bashir ko Shuda. Kai, in ta kama ma har uwarsa zan iya bayarwa. Kamar shugaba ta san me nake shawartawa a zuciyata, sai ji ne ta fashe da dariya. Kada ki wahalar da kanki. Bashir dai ba zai badu ba, za mu ɗauki abin da ke cikin abokiyar zamanki. Cike da jin daɗi na baro wurin taro a wannan dare. Washe gari Zulaiha ta yi ɓari wanda ya kusa saka ta ta rasa rayuwarta. Ba ƙaramin jinya ta yi ba kafin ta dawo cikin hayyacinta. Sai dai wasu sabbin halaye na gani Bashir ya bullo da su. A halin yanzu a gaban idona yake zuwa wurin mahaifiyarsa, musamman Shuhuda, ko bacci take da ta ji muryarsa sai ta farka. Wannan abu na yi mini ciwo, musamman in na tuna tawa makomar. Ƙawar nan tawa ita ta sake bani shawara in an sake zaman ƙungiya in kai kukana, tun da dai Bashir ba zai mallaku ba, to a kora shi abu duniya kowa ma ya rasa. Haka kuwa aka yi, da hannuna na amso magani, sai da na bari dare ya yi na barbaɗa shi a saman ɗakin Bashir. Kurshar da aka bani ita na buɗe bakinta da ƙarfin tsiya na tura kaya tare da wurga ta sama fir ta ɗauki hanya. Laɓewa ne ina jiran ganin yadda za ta kaya. A gigice Bashir ya fito kafarsa ko takalmi babu, tamkar wanda ake watsa wuta a jiki. Haka ya bar cikin garin ko waiwaye bai yi ba. Wayewar gari ta zo ma duk wanda ke cikin gidan cikin tashin hankali. Wasu wasa an nemi Bashir sama ko ƙasa. Kishiyata ta sha kuka ita da Shuhuda, tamkar rayukansu za su fita. Malam kuwa ba ƙaramar kaɗuwa ya da wannan al'amari ba. A wata rana da ya fita kasuwa sai da ya maido mana shi aka yi ya yanke jiki ya faɗi. Nan aka buɗe babin sabuwar jinya domin hatta kasuwancin da yake fita komai ya tsaya. Shanun da ke gare shi dole aka kama ɗaya aka siyar domin nema masa magani. Sai dai a banza, ciwo kullum gaba yake yi ba sauƙi ko alama. Zama na yi ma kaina karatun ta nutsu. A yanzu malam ya kwashe wata 6 da fara rashin lafiya, inda cikin jikina ya cika wata na 9. In na bari malam ya ci gaba da jinya, to fa tabbas za a yi ta sayar da kadarorinsa ne har ya koma gidan da muke ciki shi kaɗai muka mallaka. Zulaiha za ta mallake komai tunda ita ke da ɗa namiji. Wa ma ya sani ko macen zan sake haifa. Dole ne in sake shiri. Da hannuna na amso magani na zuba malam a cikin fura, kasancewar a ɗakin Zulaiha yake. A cikin daren na laɓe ta gefen labule ta yadda babu wanda zai fahimci ina wurin. Kasa kunnuwa na yi, na jiyo malam na faɗar, Zulaihatu, na san ina cutar da ki, sai dai na kasa hana kaina aikata abubuwan da nake miki. Na aure ki ne domin in zama gatanki, in hana duk wata damuwa tun karo inda kike. Ashe na tsamo ki ne daga inuwa na jefa ki rana. Ba ni da bakin da zan nemi yafiyarki, amma in ci arzikin 'ya'yana ina mai sake haɗa ki da girman Allah ki yafe mini. Wannan ciwon na san ba zai bar ni ba, ciwo ba na tashi ba ne. Na kasa zama gatanki, na kasa zama inuwar da za ta tallafi rayuwarki. A yanzu haka zan tafi ne in barki cikin tashin hankali da zallar damuwa. Ya ƙarasa maganar cikin raɗaɗin jinya. Malam, na yafe maka duniya da lahira, ni ma ka yafe mini. Na san ba laifinka ba ne. Abu ne in ya faru sai dai mu roƙi Allah, sannan mu zuba ido har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Ba na fatan ka rasa rayuwarka ba tare da Bashir ya bayyana ba. Kayya Zulaiha, shi ajali in ya zo baya jira. Ko bayan ba raina, ki yi haƙuri da rayuwa. Na san wannan wahalar da kika sha a yanzu so mun taɓa ci. Maganar da yake ce ta sarƙe masa sakamakon tarin da ya tunkare shi. Lokaci ɗaya numfashinsa ya fara ƙoƙarin tsayawa. Daga inda nake tsaye wani farin ciki ne ya mamaye zuciyata. Sai dai kafin in yi wani yunƙuri, Zulaiha na gani a gabana ba zato ba tsammani. Malam zai mutu, ki taimake ni. A tare muka ƙarasa cikin ɗakin.
Kalmar shahada da muka ji malam yayi ita ce ta tabbatar mana da ya amsa kiran mahaliccinsa. Yanke jiki Zulaiha ta yi, har cikin raina ba ƙaramin daɗi na ji ba. Ina ma a ce ita ma Zulaiha ta take wa malam baya. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya saka ta kasa ci gaba da maganar. Alhaji Bashir kuwa kuka yake cike da ƙunar zuci halin da mahaifiyarsa ta tsinci kanta. Duk wanda ya kalli fuskarsa wurin, daga masu share hawaye sai masu soke ajiyar zuciya. Na san zuciyoyinku za su fara tambayar wace ce wannan aminiyar tawa da na ki faɗar sunanta. Ba kowa ba ce face Inna, ko kuma na ce muku Binta. Ta karasa maganar tare da nuna Inna da hannu. Lokaci ɗaya jikin Inna ya haurawar mazari, kafafun ta kasa ɗaukar ta suka yi, ba shiri ta zaman dabarwa ƙasa, hannuwa ta ɗora a ka tare da rusa ihu. Ɗan Inna da ke gefe shi ma kafafunsa kasa ɗaukarsa suka yi, zaman yan bori ya yi a ƙasa, kansa ya kulle ya ma kasa magana. Ubangiji ka sa mafarkin nan da nake ba gaskiya ba ne. Ya ƙarasa maganar tare da dafe kansa da ya ji yana juya masa lokaci ɗaya. Inna Zulai ce ta ci gaba da bada labarin. Bayan mutuwar malam, na handime duk wata dukiya da ya mallaka. Ba a yi mana rabon gado ba sai da na haihu. Nan ma ɗin dai mace na haifa. Tun da jini na na haihuwar mata ne. Amma fa ba haka raina ya so ba. Na so in haifi namiji ta yadda zan ji daɗin kwashe duk wata dukiya da ya bari. Ranar suna yarinya ta ci Nuzula. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, haka na je na samu wanda zai mana rabon gado, neman alkawarin kuɗi masu yawa inda yadda nake so. Yadda muka tsara komai haka ya tafi. Hatta gidan da muke ciki kaso na ya fi na Zulaiha yawa, nesa ba kusa ba. Gardama ne akan tunda Bashir ya ɓata cikin kasonsa za a raba shi biyu a bata kaso ɗaya. Wa ma ya sani ko ya mutu. Tun kafin ta gama takaba na saka aka ja mana doguwar katanga a tsakaninmu. Ashe duk abin da na aikata yana dawowa kaina ba tare da na sani ba. Na rasa Talatu, sannan ita ma Nuzula na rasa ta. Ni na san haƙƙi ne ya saka Nuzula ita ma ta shiga duniya, ko waiwaye na bata yi ba. Binta, duk wani abu da ya faru da ni ke ce sila, ke ce wadda take zuga ni tana ingiza ni. Kin kai ni kin baro ni, na sani ƙarshe na ba zai yi kyau ba. Yau ga wanda muka jima muna cuta muna zaluntar su, su ne suka zama ababen sha'awa. Ta karasa maganar tare da fashewa da kuka. Ta ma inna kukan take tamkar za ta shiɗe, kowa a wurin kallon ta yake cike da zallar mamaki. Wannan shi ake kira ana zaton wuta a makera sai ta tashi a masaka. Zulai, kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Kin buɗe sirrin da muka jima da yin rami muka rufe. Shin kin manta ne na fita a ƙungiya na bar ta bari na har abada? Baki kyauta mini ba, domin kin saka zargi a zukatan duk wanda ke wurin nan. Ta karasa maganar cikin zallar tashin hankali kafin ta ɗora da faɗar. Ku yarda da ni, tuni na fita a ƙungiyar tun kafin ta yi wannan ƙarfin da take da shi a yanzu. Zulai, na haɗa ki da girman Allah ki sanar da su gaskiya. A yanzu ni ba 'yar ƙungiya ba ce. Abin da ya shigar da ni da farko ina samun shi na fita a ciki. Duk na san ka'idar fita a ciki tamkar gagayyato kanka mutuwa ne. Samun haihuwa ta kai ni ciki, kuma tun da na samu ɗan inna na tuba na fita a ciki. Allah na tuba, na yi nadamar shiga wannan ƙungiya da nai. Kukan da take yi shi ya saka kowa ya ji tausayinta da yake wurin. Malam ne ya fara magana. Baiwar Allah, kin yi kuskure, in dai har za ki iya shiga ƙungiyar asiri tare da mantawa Allah shi ke ba da haihuwa, sannan samu da rashi duk nasa ne, da kin huta ma rayuwarki. Allah ya rubuta za ki samu cikin ɗanki, lokaci ne ya tsara miki na faruwar hakan. Sai dai kin yi garaje ta yadda kika sadaukar da imaninki lokacin samun haihuwarki da yi, sai kika ɗauka bokaye ne suka baki ita. Hakika in dai yadda kika faɗa kin fita da jimawa kin bar ƙungiya, Ubangiji yana karɓar tuban bayinsa na damar ba su zo gargara ba. Kururuwa gami da ihun Inna Zulai ne ya saka duk wanda ke cikin gidan firgita. Ba ni ɗaya ba ce, ku haɗa da Binta. Shin kun manta ita ta jima da yi wa ƙungiya bore? Kada ku kashe ni, na roƙe ku. Inna Zulai ta ƙarasa maganar tana birgima a cikin ƙasa. Hatta malam da ke wurin wannan lamari ya taɓa masa zuciya. Inna kuwa hankalin ta ƙara tashi yayi, musamman in ta tuna ita ma fa ta taɓa rayuwa a cikin ƙungiyar nan a baya. In suka gama da Zulai ƙila kanta za su dawo. Wata iriyar ƙura Zulai ta tayar Sai da ta kai sun fara rufe bakunansu da hanci. A gaban idanunsu Zulai ke fuskar naman jikinta tare da kururuwar neman agaji. Kafin ka ce me, ta fita daga gidan cikin azababban gudu, daga ita sai buji. Binci ce ta duke tare da fara magana da wasu irin muryoyi. Malam, kada ka ce za ka saka kanka a cikin wannan faɗan. Ku yi mana hisabi, domin na san waccan la'ananniyar ta sanar da kai tun a lokacin da ta yi mana kyauta. Ƙarya kuke yi, la'anannun Allah. Ku tuna ku dawo hanyar shirya, domin kun jima kuna cutar da bayan Allah. Maimakon cikin Bintu ya yi sanyi ko ta firgita, babu ɗaya da ya faru, sai ma ƙyalƙyalewa da dariya da suka ga ta yi. Ba za ka iya yi mana komai ba, saboda yanzu haka mun jima da sumar da Bintu. Ruhinta na wurinmu, gangar jikin muka bar muku. Kaucewa sharɗin da za mu kafa muku zai saka mu iya bayar da ruhinta, domin tun tana ciki muka mayar da ita sarauniyarmu. In dai za ku ce mu mayar da ita, mu da ku za mu rasa Bintu ne, za mu kashe ta kowa ma ya rasa. Kada ku kashe ta, na roƙe ku, ba laifinta ba ne, masu laifi ya kamata ku yi ma hukunci, ba wanda ba ta san komai ba. Isowarta duniya ta tarar da komai. Safwan ya karasa maganar a matuƙar birkici. Malam ne ya fara magana. Tun ranar da na fara ganin yarinyar nan, na san haka zai iya faruwa. Shi yasa da shirinta na zo. Ku rabu da rayuwar baiwar Allah. Sannan kuma ina roƙonku da babban murya, ku fita harkarta. In kuka ce za ku yi mini gardama, ni kaina ban san irin tsatsauran hukuncin da zan ɗauka a kanku ba. Shiru ta yi tare da kafe malam da ido. A shirye muke, ka aikata duk abin da za ka aikata. In baka manta ba, na faɗa maka Bintu tamu ce. Mun raba mutane da dama da rayukansu, kasancewar suna so su cutar mana da Bintu. Tun tana ciki har ta zo duniya. A tunaninka za mu bari ka lalata mana shirinmu da 'yan kwanaki za mu naɗa ta? Mun buƙaci ta ba mu jinin Safwan ta hana. Da yanzu ba wannan zancen ake ba. Cin abin da ta faɗa, duk mutanen da ke a wurin hankulansu tashe suke kallon malam da koge zo bai yi ba. Kafin in fara aiki, a ƙa'ida ta ina ba wa kowa damar da na san idan na fara aiki ba zan bayar ba. A karo na biyu Bintu ta sake tuntsirewa da dariya. Kana tunanin za ka iya ganin bayanmu ne? To mu je ma a kaga bayan namu. Shin su aljanun ruwa ya za ka yi da su? Kana ganin Bintu ne tana yawo, amma da kun san abubuwan da ke a saman kanta, babu shakka ba za ku yi gigin yi mata magani ba. Rufe bakin take da wuya, malam ya buɗe jakarsa tare da fito da wani ruwa cikin kwalba, bai ɓata lokaci ba ya watsa mata shi a fuska. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.